Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Wata mahaifiya ta buƙaci a maida wa ɗiyarta 'yar shekara 4 budurcinta. Al'ummar da ke zaune a Osogbo, jihar Osun, sun kasance cikin ɗimauta a ranar Talata 16 ga watan Janairun 2019 a lokacin da wani direban motar ɗaliban wata makaranta mai zaman kanta, Oluwatomisin Oyelakin mai shekaru 28, ya yi lalata da wata ɗaliba wacce ba a bayyana sunanta ba. Kotun lardin da ke zama a babban birnin jihar ta bayar da umarnin garkame wanda ake zargi har sai ranar 28 ga watan Fabrairu 2019, a lokacin da za ta sake sauraron karar da kuma duba buƙatar da aka gabatar na bayar da belin nasa. Kasancewar laifin da ake zarginsa da aikatawa na da girman gaske. Mahaifiyar 'yar karamar yarinyar wacce ta koka ga mahukunta da su yi adalci akan wannan mummunan aika-aikan da direban ya yi wa diyarta, wacce ya sa ta rasa budurcinta a wannan gaba da take shekaru 4 kacal a duniya. Binciken da jami'an tsaro suka gudanar ya bayyana cewa direban da ake zargin ya mata fyaɗen ne ƙasa da awanni 48 da sanya ta a makarantar mai suna Charleston Group of School da ke yankin Kelebe cikin garin Osogbo. Rahotanni sun bayyana cewa halin yanzu yarinyar na ƙarƙashin kulawar likitoci na musamman saboda ƙarfin da aka yi amfani da shi wajen kutsawa cikin matancinta, wanda kuma ya sanar da rasa budurcinta. Game da jami'an rundunar 'yan sanda suka tabbatar a asibitin 'yan sanda da ke Osogbo. Bayan gurfanar da wanda ake zargi, rahotanni sun bayyana cewa mahukuntan makarantar sun ci gaba da yin matsin lamba ga mahaifiyar yarinyar akan su sasanta lamarin ba tare da zuwa kotu ba. Kasancewa mai makarantar babban ɗan takara ne a zaɓe mai zuwa, hakan na iya lalata ƙudurinsa na cin zaɓe da zumar cewa za a biya ta ko nawa take so. Sai dai a cewar rahotanni, mahaifiyar ta ƙi amincewa da wannan buƙata ta mahukuntan makarantar, inda ta ce za ta iya yafewa ne akan sharaɗi ɗaya. Sharaɗin kuwa shine idan har za su iya maiwa da ɗiyarta budurcinta da ta rasa, inda kuma ta buƙaci gwamnati ta sanya baki domin yi mata adalci. Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.